Ma kamar kowane mako, cikin yarda Allah ga mu ɗauke da tarihin ɗaya daga cikin mawaƙanmu na Hausa, wato Aliyu Gadanga Gusau. Cikakken sunan wannan makaɗi shine Alhaji Aliyu Gadanga, sannan ana yi masa laƙabi da Kaftin Kafi Wuta Zafi. Aliyu Gadanga ya samu wannan laƙabi ne a lokacin yaƙin basasar Najeriya. Yara a Gusau sun yi wasa mai nuna yaƙi a tsakanin sojojin tarayya da na Biyafara. To shi Aliyu Gadanga ya fito ne a matsayin kaftin na sojin tarayya, sai ya dinga ba da wuta, daga nan ne ake kiransa Kaftin Kafi Wuta Zafi. To shine kuma da ya zama makaɗi sai aka dinga kiransa da Kaftin Kafi Wuta Zafi a fagen waƙa. Sunan mahaifin Aliyu shine Malam Muhammadu Makwashe, mahaifiyarsa kuwa ita ce Hajiya Aisha. An haifi Aliyu Gadanga a shekarar 1962 a shiyar Ƙofar Jange cikin garin Gusau, jihar Zamfara. Aliyu ya fara karatun allo a garin Gusau wurin Malam Mani Makeri da kuma Malam Ahmadu Kantin Ja'o, inda ya samu karatun Alkur'ani mai zurfi da kuma na littattafan addini. Da ya girma sai ya shiga ilimin boko na yaƙi da jahilci. Aliyu manomi ne, ya taso ya ga mahaifinsa yana noma, ya saka shi a hanyar noma. Kasancewar Aliyu manomi, idan ya dawo daga gona sai ya wuce wata unguwa mai suna Kwanoni, yana yi wa 'yan mata kiɗa. Daga nan kuma sai bi ƙwazo wani makaɗin duma a Gusau. Haka kuma Aliyu ya yi biyayyar koyo ta kiɗa a wajen makaɗa Mai Kuɗi da makaɗa Kakadawa mai kiɗan duma. A lokacin da Aliyu Gadanga ya samu fahimtar kiɗa, sai ya haɗa nasa duman ya ci gaba da kiɗa da waƙa na 'yan mata. Daga nan ya dinga yi wa jama'a waƙa, ya zama makaɗi gama gari. Sai ya sauya abin kiɗa daga duma zuwa kalangu. Aliyu Gadanga ya fara kiɗan 'yan mata ne daga abin kiɗa na duma. A lokacin da ya durfafi kiɗa gadan-gadan, sai ya koma amfani da kalangu da kuntukuru. Aliyu Gadanga makaɗi ne na kowa da kowa. Yana yin waƙoƙi irin su waƙoƙin masu sarauta, waƙoƙin malamai, waƙoƙin 'yan siyasa, waƙoƙin masu sana'a, waƙoƙin attajirai, haɗi da waƙoƙin sauran jama'a da sauran abubuwa.